Assalamu alaikum rahmatullahi wabarakatuhu, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu. Barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tashar tamu mai farin jini, wato Giyawa TV. Masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke ne da sanarwar shahararren fim ɗin nan mai dogon zango, wato Labarina.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mai magana Aminu Saira Muhammad, a daraktan shirin fim ɗin Labarina kuma shugaban kamfanin Saira Movies Investment Limited.
Sanin kowa ne cewa masoyan wannan shiri mai dogon zango na Labarina, masoyan wannan shirin sun ƙagu sosai matuƙa domin su ga yadda za a kaya a ci gaban wannan shirin. Domin a baya an gabatar da season 1 and 2, kana an gabatar da season 3 and season 4, wanda yanzu masoyan wannan shirin suna dakon season 5 and 6. A baya an yi ta samun jita-jita musamman a kafafen yaɗa labarai, amma dai a yau ta bayyana ƙarara domin za ku ji ranar da za a fara ɗora wannan shiri ta bakin mashiryin shirin, daraktan shirin, wato Malam Aminu Saira. Za ku ji hakan daga bakinsa.
Ina son ɗan yi wata sanarwa ‘yar takaitacciya. A watan da ya gabata na yi sanarwa akan cewa mun dawo shirin ɗaukar shirin Labarina season 5 and 6. To, Allah cikin ikonsa dai muna nan muna kan aikin, kuma na yi wishing, ma'ana mun yi fatan cewa in Allah yadda a watan nan, in Allah ya nufe mu, za mu fara haska shi ko da zuwa ƙarshen wata ne. To, Allah cikin ikonsa yanayi na damu.
Kana shi daraktan ya bayyana daga bakinsa cewa shirin ya samu tsaiko ne a dalilin abubuwa guda biyu, wanda ya kuma bayyana waɗannan dalilan da suka kawo wannan tsaiko a cikin wannan shirin. Na farko, ya ce an samu tsaiko ne na rashin lafiyar waɗansu artist ɗinsa guda biyu, inda suka samu rashin lafiya, amma daga baya sun warware, kana aka ci gaba da shirin. Za ku ji bayanin daga bakinsa.
Sannan daga cikin artist ɗinmu guda biyu an samu rashin lafiya wanda aka samu jinkirin zuwan su location kusan na mako guda, ko ma in ce mako 2. To, kana naka ne, Allah na nasa. So wannan yasa dole muka ɗan samu jinkiri, amma Allah ya ba su lafiya kuma sun dawo mun ci gaba da aiki. To, duk da haka dai muna ba wa masu wannan masu a masoya wannan shiri, masu bibiyarsa haƙuri akan cewa in Allah ya so ya yadda, daga nan zuwa ƙarshen watan nan da muke ciki za mu yi ƙoƙari mu kammala aikin. Mun yi tunanin za mu iya kammala shi tsakanin 15 ga wannan watan, yanda kuma Allah ya yarda kamar 20 ga wata zuwa 25 ga wata mu fara haska shi. To, Allah ka san kana naka, Allah na nasa. Ga yanayin damuna, ga kuma wannan rashin lafiyar da aka samu. So amma dai Allah ya sa muna aiki tukuru, yanzu mun cimma wurin kaso 75 cikin 100, wanda muna sa ran in the next 2 weeks, in Allah da nan da sati 2 muke sa ran kammala ɗaukan shirin. To kuma in Allah ya mu fara shirye-shiryen haska shi. To amma ina ba ku haƙuri, ina ba ku haƙuri da a fahimce mu, san kuma yanayin da ake ciki. Allah ya sa kuma jinkirin ya zama mana alkhairi. Amma insha Allahu ba za mu wuce daga nan zuwa tsakiyar wata da za mu shiga ba, watan August, daga 12 ga wata zuwa 15 ga wata, in Allah ya so yadda.
Kana mashirin shirin Labarina, shiri mai dogon zango, wato Malam Aminu Saira, ya yi kira da kuma roƙo a gurin masoyan wannan shirin, musamman masu bibiyar wannan shirin da kuma masoyan shirin da suke yin ƙorafi akan cewa ba su samu season 1 and 2 a cikin YouTube channel ɗinsa ba. Amma mashirin shirin, wato Malam Aminu Saira, ya bayyana dalilin da ya sa hakan ta faru, inda ya ce sun sayar da shirin ne ga wani kamfani, hakan ne ta sa ba za su samu damar ɗora shirin a YouTube ba. Amma a yanzu contract ɗinsu da wannan kamfanin ta ƙare, saboda haka za su iya ɗora wannan shirin a YouTube channel. Za ku ji bayanin daga bakinsa.
Sannan kuma abu na biyu shine akwai wanda suke ta tambaya akan Labarina kaso na ɗaya da na biyu, Wasu suna so a sa musu shi a YouTube. To Allah cikin ikonsa, a lokacin baya ba mu da mallakinsa saboda mun yi sayarwa da wani gidan talabijin right na shekara 2, shi season 1 da 2. Shi yasa duk mai bibiyan mu zai ga season 3 da 4 ne kadai akan YouTube. To amma yanzu Allah cikin ikonsa a contract din namu da su ya kare. To in Allah ya so ya yarda, muna sa ran mu kawo muku shi season 1 da 2 din a tashar mu ta YouTube kadai. Za mu dinga sakinsa duk ranar Laraba, sorry, duk ranar Juma'a za mu saki ɗaya, ranar Litinin mu saki ɗaya, wanda muna sa ran insha Allah daga nan zuwa ƙarshen wata ko farkon wata mai kamawa mun gama saka muku season 1 gaba ɗaya. Daga nan kuma season 5 zai fara.
Daga ƙarshe dai mashiryin shirin fim ɗin Labarina mai dogon zango, wato Malam Aminu Saira, ya nuna matuƙar godiya da kuma jin daɗi a gurin masoya da suke bibiyar wannan shirin, wanda ya bayyana cewa suna yin shirin ne domin masoyan shirin, domin idan ba don su ba da tuni sun ajiye wannan a gefe.
Muna ba ku haƙuri kuma muna muku godiya da bibiya da soyayya da kuke nuna wannan shiri, kuma muna yi ne don ku, don nishaɗantuwar da kuke da kuma so. Dan da kun ce ba kwa so, da tuni mun ajiye shi. To su ku a wurinsa ne yasa muke ta ƙoƙarin ganin kuma an yi shi da kyau kamar yadda kuke son na baya. Kuma da abu mai kyau dole sai an tsaya an jajirce, an ɓata lokaci, an rubuta abu mai kyau. Insha Allahu muna fatan za ku gamsu kuma za ku soyu da wannan shiri.
Muna godiya sosai mai sauraro. Idan ba ka yi mana subscribe ba, muna roƙon alfarmar da ka yi mana subscribe domin samun ire-iren waɗannan shirarruwan namu a nan gaba. Mun gode.